Idan kai ne ka tsinci kanka a wannan yanayin, ya za ka yi? Daga zuwa tambayo maganar aure, an ɗaura mata aure. Wato ina irin ka ga budurwa, ka bi ta har gidansu ka ga inda ta shiga, sannan ka yi magana da iyayenta. To abin da ya faru da wannan budurwar kenan mai suna Fatima, wanda wani saurayi ya ganta ya bi ta har gidansu da zummar ya tambayo neman izinin aurenta, wato na gani ina so. Ai kuwa nan take ba a yi wata wata ba, mahaifin wannan budurwa ya ɗaura aure a nan take, wanda shirye-shirye kaɗai ya rage da za a yi a nan gaba, domin ya turo magabata da manya a yi magana gemu da gemu. To da alama dai ita dai Fatima abin ya yi mata sauri da yawa, domin bayan an kammala komai sai ta shiga cikin ɗakinta tana ta mamakin abin da ya faru, wanda 'yar uwarta ce a gefe take ɗaukar ta bidiyo a yayin da suke mamakin abin da ya faru. To sai dai wannan a halicce addini ya halatta shi in dai har ana son juna. Ita dai Fatima har yanzu a cikin mamakin abin da ya faru take yi, domin a tunaninta tana ganin cewa idan ya zo neman izini za a ɗan ba su lokuta ne domin su fahimci juna. Amma ta yi mamakin abin da ya faru, lokaci guda aka ce an ɗaura auren nata a nan take. Ta kalli fulawar da ta yi kwalliyar sallah da ita ta ce, wai yanzu ni da wannan fulawar ta kwalliyar sallah da ne da ita zan yi amarci? Domin sam bata kawo aure a kusa ba, ita dai tunaninta ta yi fulawar ne domin kwalliyar sallah. Wai shin idan kai ne ko kuma ke ce kika tsinci kanki a wannan yanayin, ya za ku yi?
Ke ba na son iskanci ba. Wala ba na son iskanci ke Fati. Me haka? Mu ganki. Kukan kike da gaske? Wannan kukan na farin ciki ne.
Wallahi gaba ɗaya na ji ma ba na son shi wallahi.
Za ki so shi ne? In kika ji an ce gobe an daura. Kai.
Wai wannan ƙunshi na aure da na sani.
Kunshin amarci mu gaishe. Kai.
Sai ki kira Aisha ki gaya mata sai ta ji daɗi. Wallahi ko link ɗin ma na fasa, ba zan ba da ba.
Sai ki cinye, ki saka to. Ki saka.
Wallahi ba zan ba shi ba.